Fyaɗe ya zama ruwan dare gama duniya. Ba shi ga yara, ba shi ga manya, ba shi ga mata, ba shi ga maza. Kuma fyaɗe a yanzu ba shi ga iyaye, ba shi ga dangi. A kowane lokaci ko ni na iya ma ɗanka fyaɗe. A yanzu ma wani uba yakan iya ma 'ya'yan shi fyaɗe, kawu yana iya ma 'ya'yan shi fyaɗe. A lokuta da yawa kuma malaman makaranta an sha kama su suna yi ma ɗalibansu fyaɗe. Fyaɗe dai abu ne wanda a doka ya haramta, a addini ma babu addinin da ya amince a yi zina ma, balle a yi wa yara ƙanana fyaɗe. Masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da mutane akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Tare da ni ma domin mu tattauna fyaɗe da illolin shi da kuma menene yakan sa iyaye su dubi 'ya'yan da suka haifa su musu fyaɗe, ko a ce dangi ya yi ma wani fyaɗe. Wato muna tare da baƙina yau a wannan zaure namu inda za mu tattauna wannan maudu'i. Yanzu zan ba su dama su gabatar muku da kansu. Hajiya, bismillah, sannu da zuwa. Muna son ki gaya mana sunanki a matsayinki na uwa.
Sunana Comrade Zainab Umar.
To madalla.
Ni uwa ce kuma ina da jikoki.
To madalla, barka. To sai kuma a hannun dama na daga can, wato shi ma bakonmu ne na wannan zaure a yau, shi ma bari ya gaya mana sunansa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Malam Muhammadu Umar, amma an fi sani na Malam Muhammad. Ina mazauni Abuja ne, kuma ina da iyalina da yarana guda huɗu.
To madalla.
Allah ya musu albarka, Allah ya tsare su.
Allahumma amin. To Malam Muhammad, kun dai ji matashiya da ni akan wannan maudu'i da za mu tattauna, wato fyaɗe. Wato fyaɗe yanzu a ƙasar nan dai ya zama ruwan dare. Da sai mu ji a ce a wani ƙasa an yi, muna mamaki, ko a wani gari an yi, muna mamaki. Amma yanzu idan ka duba sai ka ga yawanci ma sai a ce ko a makwabta ko wani ɗan uwanka ko dangi, sai ki ga a ce ko kuma malami a makaranta, sai ka ga dai wannan fyaɗen ya faru, amma wanda ma ka sani. To shin wannan rashin tarbiyya ne, a tarbiyya na al'umma ya gurɓance ne, ko a'a sakaci ne daga gurin iyaye, ko menene?
Gaskiya wannan maganan magana ne da ke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma matsalolin su tattaru da yawa a cikin matsalar da yake abubuwan nan da ke faruwa. Na farko, akwai sakacin iyaye. Na biyu, akwai rashin adalci a zamantakewa. Na uku, akwai rashin imani wajen zamantakewa. Na huɗu, masu shari'a da hukuma ba su yin adalci in an samu irin wannan takaici. A zo a kama mutum da laifi, amma gashi laifin ƙarara, amma saboda rashin adalci da zalunci, sai ki ga maganan ta juya ta zama wani abu daban, wanda kuma haƙƙin mutane ne aka tozarta.
Kwarai da gaske.
Ana ji ana gani, amma su kasa samun
adalci
da kuma adalci. So ni a tunanina, iyaye su rarrage rashin da'a da suke tsakaninsu da yaran nasu. Misali, ba wa yaro ko yarinya ilimi tun suna karanci
yana tun suna ƙanana.
Yes, tun suna ƙanana yana da muhimmanci sosai. Kuma a takaita su tsakanin su da irin su wayoyi. Kin san yanzu intanet ɗin ya zama annoba ne sosai gaba ɗaya. Wallahi amfaninsa yanzu ya koma rashin amfani. Lalata society yake yi.
Kwarai da gaske.
In kin ga abubuwan da yara suke akan intanet yanzu, wallahi tallahi in ga miki ba za ki yadda ba. Yaro bai kai shekarun da ya kamata a hana shi da waya ba, a je a sayo ma yaro waya, ga intanet a gida, ga intanet a makaranta, ga intanet a kan waya.
A wayansa, a ko'ina.
Sunan dai abubuwa site site inda suke shiga. Ina gaya miki, wani lokaci in kin gani ma abun da su suka sani ma, iyaye ma ba su sani ba.
Sani ba, subhanallah.
Saboda menene? Saboda wai ana nuna ma yaro soyayya. Babu daɗi. Yaro ba sai an masa irin haka ba ne ake nuna masa soyayya.
Ko ilimin ma da tarbiyya ma.
Masha Allah, masha Allah.
shine babban
Tarbiyyar nan da kike gani daga gida, uba bai iya zama a gida kullum. Dole zai fita ya je ya nemi abinci, ya nemi yanda za a yi a sutura, Yanda za a yi in ma haya ne, yanda zai biya hayan.
tafiyar da gida na.
Akwai bills dai daban-daban daban-daban. Dole in bai fita ya neman nan ba, ba za a iya yi ba. Don haka uwa tana gidan nan da yaran nan, Ita ce za ta tabbatar cewa yaran nan sun tashi lafiya, sun yi ci abinci, sun je makaranta, in islamiyya ne ma sun dawo sun tafi islamiyya, in sun dawo kuma a zauna da su, a tattauna da su, a ji ta irin wani irin lamura ne ya gudana tsakaninsu da bayan su yan uwansu ko abokansu a makaranta da islamiyya. Daga nan mutum zai iya ganewa, ok, to yaran nan fa abubuwa tarbiyyar da muke ba su yana gurɓacewa, ya kamata a san yadda za a yi. Sai a gaya wa uba. Uban ne shine ƙololuwa. Ok, a malam, wallahi yaran nan fa gashi gashi gashi, na fara lura da wasu irin ɗabi'o'i da suke fitarwa, ban fahimta ba. Misali a ce sun fara zage-zage, a'a, sun fara ɗauke-ɗauke abu a gida ma za su yi amfani da shi, ba za su tambaya ba, direct kawai za su je su ɗauka. To duk wannan rashin Alama ne na ɓacin yara.
alama ne.
Duk haka in dai da farko farkon nan abun ya fara, an samu an tsaye da shi, ba zai kai kololuwa inda zai zo ya sa su irin wannan halayen ba. Kin gane? Kuma from time to time a ringa haɗuwa a gidan. Bature ya riga da ya nuna mana abubuwa daban-daban da za a yi, mai kyau da mara kyau duka, amma mu ba ma tantancewa. Misali yanzu a fito da su a je wurin wasa, a fito da su a je ziyara, a ringa nuna musu yadda za su yi, a ringa cin abinci da su. Daga wajen labarai da za su ringa yi da kuma iyayen, za ki fara ganewa cewa yaran nan abubuwan su ya fara canjawa. In kuma ba haka ba, a hankali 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 sai a sa su hanya. Amma in ba a yi hakan ba, Tun suna ƙanana, because akwai stage inda za su kai, ko kana da wani irin dabara ne, ba za a gane abin da ke da kai da su ba.
tun suna ƙanana.
Amma da farkon nan ba su da wayo sosai, don akwai wani alamomi abubuwan da ke faruwa za ka iya detecting. In kuma an gane da wuri, za a iya gerawa, ba zai ɓaci ba. Amma in an bar shi ya ɗan nisa kaɗan, wallahi Allah kadai zai iya controlling abu.
To a bari mu koma ga Hajiya Zainab, a matsayinki na uwa, ke kuma me zaki ƙara, me zaki ce game da fyaɗe yanzu?
Maganan gaskiya da ya ce rashin addini da kuma talauci shine yake janyo wannan damuwan. Ita uwa, na gan kamar story da muka kallon nan, ai ita uwan ba ta da abu yi ne. Shi yasa har tana an uba ya yi raping ɗin yara. Ai bai kamata ka ce wa za ka kira shi ku zauna ku yi magana ba. The first thing da za ka yi, ka ɗauki yaran nan, ka samu ka san yadda za ka yi da su first, kafin nan maka zo ka ce za ka yi wani abu. Kuma me yasa za a ɗora ma yara talla? Ke uwan ki je ki yi tallan mana. Ke ki talla. Ba ce ka haifi yara kawai saboda ka haife su ba. In ba ka da niyya ka kula da yara, kar ka ma ka yi aure ma ka haife su. Saboda Allah. Ba daura nauyin iyaye akan yara ba.
Haka.
Wayannan abubuwa ne yake janyo wani wani sun kama responsibility ka ne fa ka kula da yaranka. Ba wai za ka ce ka ɗauka da Allah kamar ka ce wai Allah ne ya baka, Allah zai ciyar da su. Ina Allah zai ciyar da su? Kai za ka ciyar da su. Kuma rashin addini ne, ya ma uba zai zo ya dinga raping ɗin yaro ya yar shi da ya haifa?
Ƙwarai da gaske.
Dan Allah kuma yan abun nan su judges da su police ɗin nan su ji tsoron Allah. Saboda abun yanzu ai ban san ma yadda zan ce ba wallahi.
Saboda kin ga dai a taƙaice wannan labari da muka saurara tare da ku baki ɗaya, a ce wai uba ne yau ya haifi 'ya'yansa ɗan shekara, 'yar shekara 7 da 'yar shekara 3, ya zo ya ɓata su, ya lalata su. Kuma gashi yaran nan duk inda aka je sun ce shi ya lalata da su. An zo an kira mai anguwa, an kira abokanan shi, an kira jama'a, an sun ce shi ne. Amma gashi ana ƙoƙari don dole ana son a yi murɗiya a juya abin nan saboda rashin adalci.
Wallahi kowa zai mutu kuma ya je sai a gaban Allah. Akwai judgment day. A duniyar nan ko in ka kai shekara da shekaru za ka mutu.
To a yanzu bari mu sake koma ga
Kuma ni gaskiya zan sake ɗaura laifi akan uwa.
Uwa, na'am.
Ba ta kula da yaranta ne. Yar shekara
3, yawwa, ai za ki ko wurin wanka ki wanke ta.
Allah fa.
Za ki san cewa wani ya fara lalata ta. Wa ke musu wanka? Ta yaya take?
To Za a ce ita ne ma da ya uba zai kira su ya rufe ƙofa ya bar ki a waje.
Ita ma tana da laifi. Ita tana uwa ɗaka, shi da 'ya'yan shi suna.
Eh, kuma ba hakin
Amma idan kika lura kamar a bayananta ta nuna kamar mutumi ne fitinanne, tana ma tsoron shi.
Fitinan ne akan yaran ka ba kai ba ka.
Ko akwai maza haka wani lokaci, ko da yake bari mu koma ga Malam Muhammad. Ka san wani lokuta, ka gane, wani lokaci zaka ga a gida da 'ya'ya ga baki ɗaya da mata, daga uba ya zo, wanda kuma bai kamata a ce haka ne ba. Ya kamata a ce akwai relationship, ku yi wasa da dariya. To a haka ma in don ba don shi ne ƙwarai da gaske.
zaman lafiya Ba zaman lafiya, auren dole?
Ba dole.
Ba a ce wai dole ba saboda society ko wani abu ba.
Kuma ba ki ganin to maybe ko uwar tasu ta fito daga irin family ne, maybe talaka ne su, tana ganin cewa dole ta haƙuri ta zauna da shi saboda kada yau ta rasa wannan.
Suke daura ma yaran su talla ba su je su yi tallan ba, ko wanke wanke ba za ka yi ba. Su je su nemi aikin da za su dinga yi, su kula da yaran su. Ba dole wai sai sun jira namiji ya kula da su da yaran su ba. In namiji yana walakantar da kai, ya har da a raping yaran ka, me zama da shi?
Gaskiya ba amfani.
Yaran da ba Responsibility da kuma Allah zai Saboda matan nan su je su nema aikin yi, kuma auren ba dole ba ne.
Zai tambaye ka sosai, kiwo.
In ma ana tozarta ka da yaranka har da a raping, iyaye da mata su je su nema aiki, kuma su daina daura ma yara talla. Gaskiya yana exposing nasu. Kin ga yarinya ɗan da ta yi maganan nan, kin ga yadda take, ta riga ta saba. Shi ya sa har wai wanda yana abun nan ɗinta, raping ɗinta, yana binta har gida, ba wanda suke magana, ba ta da iyaye ne.
To yanzu da bari mu sake koma ga Malam Muhammad. Malam Muhammad, yanzu a misali me kake gani zai sa har ɗa namiji yau a ce ya ji sha'awar abin da ya haifa? Wannan gurɓan.
Abun da ya gaskiya yana da matsaloli da yawa. Na farko akwai masifa, wanda in mutum ya yi wani abu daban, Allah zai ɗora mishi wani masifa wanda ba zai iya controlling kansa ba.
Kamar jarabawa kake nufi?
Jarrabawa.
Na'am.
Allah zai jarabti mutum da wasu abubuwa daban-daban daban-daban daban wanda ba zai iya ma sani ta ina suka bullo. Amma kuma jarabawan yana zuwa ne ƙarara lokacin da mutum shi ma abun da yake so a ransa.
Na'am. Kamar za ni ya da mu je mu.
Masha Allah. Because in har ma shi matan shi baya isa shi, misali kenan, bai da kuma hali ya yi aure. Akwai matan banza ai a waje. Ba a ce wai an bada ƙarfi ya je ya zina a waje ba. But in an ajiye shi, misali yanzu an ajiye zina ga kuma mutum ya yi lalata da shi.
A ce ga ɗanka.
Ai duka abu banza ne. But amma dai da sauƙi sauƙi a ciki gara mutum yana Kin gane ko?
Wannan ba wai saboda Jaraba.
Misali da ina wani misalin da nake bayarwa. Kuma a ce mutum masifa ne Allah ya dora mishi a kansa, kuma shi ya jawo wannan masifa because of me? Watakila akwai wani abu a zuciyarsa, shi ba zai iya ma fita ya faɗa mutane ba.
Wasu kuma kalle-kallen nan ma da ka faɗa na waya.
Madalla.
Daga nan ma
da ba wani lokaci yana iya kwanciya, misali kenan, yana iya kwanciya da yaran nan lafiya lau, maybe bacci bai zo masa ba, yara sun yi bacci, yana kalle kalle wayansa ko internet ko wani abu ko irin abin kallon bazan nan, wani abu ko sha'awa ta masa ko wani abu haka. No, babu wani, wannan ba zafi ba ne, because inda zafi yake yi ba za a same shi a gidansa ne zai yi ba, za a kama shi da yaran wasu ne a waje.
To a suna yi.
Ina ga miki da wannan.
Duk ayin Babana ya yi.
Akwai zai iya faruwa, yana iya faruwa, but amma is very rare. Akwai ƙarancin percentage na irin wannan abu a society. In dai har abun tsafi ne, mutum ba zai iya ya zo cikin gidansa, yaransa da ya haifa da matarsa, kuma ƙananan yara shekara 7.
Suna yi.
Gisa bidiyon nan da muka kalla guda biyu ne daban-daban ai.
Eh, sosai.
Wannan na ɗayan mace ne, yarinya tana talla shekara 16 ko 14. Aka zo wani so mai shekara 70 Wadewa ya zo yana ta wooing ɗinta.
70.
Daga baya aka zo ya ringa bata kuɗi, ya yi deceiving ɗinta.
Har wata 6 a ƙaryarsa.
To a garyarsa har wata 6, kuma ya ce su huɗu kawai. So kin ga wannan abun akwai abun alaba.
Kuma an tambaye shi ko shi ma ya yi ne saboda wani abun duniya, ya ce jaraba ce.
Yawa, kuma kin ga matsalar da na gaya miki da farko, matsalar iyaye. Babu yadda za a yi mutum Allah ya hore maka kayi aure, ka haifi yaro ko yarinya, ba za ka iya ka tsaya ka nemi yadda za ka tarbiyyantar da yaron nan ko yarinyan nan ba har ta kai lokacin da za ta zama mai mutunci, ko ba haka ba? An zo yarinya ta fara girma, a ce to okay, to daga gidan akwai ana cin abinci fa.
Sosai.
Ana da sutura da ake sa, ba tsirara ake tafiya ba.
Ana da wurin da ake kwanciya, ba wai akan titi ake kwanciya ba. Amma wai saboda takaici kuma da wulaƙanci da rashin tarbiyyantar da iyalai, wai mutum yana zaune yana kallo yaronsa ko yarinyarsa, wai ba za a je su makaranta ba, a ɗauki abu a kai, wai a fita ana talla akan titi. Kuma in kana wucewa ka ga abun nan yayi maka daɗi a zuciyarka. Ina ga kamar mutanen ba su da zuciya.
Sosai.
That is the truth. Don na biyu, matar da kanta ita ma, mamar kenan, ita ma ya kamata ta ringa encouraging baban nan, yarinyan nan ko yaran nan ya kamata a yi ƙoƙari duk yadda za a yi, ko ta ina, ta wani hali za a nemi kuɗi da Allah taimaka yaran nan su je su samu makaranta, tunda har mu watakila su sun tashi ba su makaranta ba, mu mun tashi ba su makaranta ba, amma akwai wasu yara da muke gani suna zuwa makaranta, abun sha'awa ne.
Amma ba ka ganin mazan suna da wuyan sha'ani wani lokaci?
A'a, ai maganin da Hajiya ta fara ɗazu cewa auren ba dole ba dan ai gaskiya ne, ai auren ba dole ba ne, ai ciki akwai ciki a ciki an zauna ne an daidaita ai ko. Misali, ni namiji na je gidan iyayen matata, na je na ce ina son wance kuma tana so na, ina son mu zauna a maslahan aure. An yadda da sakankanin mu, in ban mu yadda da ita ba, ba shiga.
akwai dama Conditions da ke governing aure.
mata Abin da Hajiya take faɗa, maganar rashin ilimi ko, ina ga miki ko, majority of mu yan zamanin yanzu nan ba mu a yin abun da addini ya faɗa, domin addini ya ce mutum ya san hakkin aure, ya san darajar aure, ya san kuma muhimmancin aure da kuma dalilin da ya sa za a yi auren tukunna kafin ya fara neman aure. Amma duk ba a yi. Kawai in an fita ko a makaranta an haɗu ko a titi ko a wani waje an haɗu, a yi labari, labari ya yi daɗi, soyayya ta shiga, shi kenan a je kawai za a je a nemi aure.
ta samu
To this is also a problem, shi ma yana kawo matsaloli da yawa.
Ko ga wata aure ni ma dole
Dan na biyu, na biyu, at the same time an yi aure an gama.
Ana aure ana bincike.
Daga farkon zama, haɗuwa mace da namiji na farkon aure, dukan mu nan iyaye ne ai, ba abin ɓoye ɓoye. Da farkon aure, in yi auren an gama an watse, haɗuwa mata da miji na farko, akwai addu'o'i da yawa da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wanda za a yi da nafiloli da addu'o'i kafin nan a zo a yi.
Akwai ladubba daban-daban.
Masha Allah. Don kuma kowane lokaci da za a yi jima'i akwai addu'o'i, azkars da za a yi kafin a zo a haɗu din, domin Allah zai kawo, what do you call it, Allah zai kawo zuriya ɗaya ba.
Zuriya.
Mai yiwuwa a lokacin da za a haɗu nan, lokacin da Allah zai kawo zuriya. In an haɗu mun sai yaro kuma ana addu'an nan ci gaba za a da shi za a yi, ana salloli lokaci biyar da fara da wani lokaci, ana karatun Alƙur'ani, ana yin nafiloli da duk a cikin da sa abubuwa cikin addu'a, because Allah zai sa albarka ne daga cikin ɗan. Kafin ya zo zai zo da albarkan shi, sai Allah ya buɗa yadda za a iya mishi tarbiyya har ya zo ya tashi shi ma ya zama mutum. Amma kullum muna yin abu ne kara zube, ba ruwanmu, addini abin da ya faɗa ba za mu duba ba, babu muhimmanci a cikin abubuwan da addini ya faɗa mana, kuma ba mu ma bibiyawa mu ga meye ne advantage na abin da addini yake faɗa mana. So abubuwan ne suna nan a cakudu ne gaba ɗaya. Then the worst of all gaba ɗaya, abu mafi muni cikin abubuwan gaba ɗaya, in abu ya faru, kamar yadda na faɗa da farko, ba a dubawa yanayin da abun ya faru kuma su waye ne ya kamata Su handling wannan abu.
su yi handling. Kuma daga ƙarshe ba a hukunci.
Zalunci, na gaya miki, zalunci.
Hukuncin ne babu.
Kowa yanzu ya daina bautawa Allah, kuɗi yake bautawa.
Eh, haka ne.
Ko mutum bai da gaskiya, mun abun baki ne nake kallo, amma yanzu wani ya zo da kuɗi sai ya ce fari ne, dukan ma na sai fari.
sai ce Farare ƙwarai.
Wannan zan wannan abubuwan duka matsaloli ne ya kamata a dinga dubawa. Kuma mutane da suke da hannu da shuni ya kamata su taimaka wa wanda suke a society wanda ba su da ƙarfi.
Sosai.
Ina baki misali yanzu.
Saboda
Matana, kowace lokaci da muka ɗauki yar aiki, ina gaya mata cewa kada ki ɗauki hakkin yarinyar nan ki ci mata zarafi, domin baki sani ba ita ma ba iyayenta so suke yi ta zama mai aikin nan ba.
Kwarai da gaske.
Mai yiwuwa iyayenta rasuwa suka yi, mai yiwuwa suna nan da rai, ba su da ƙarfi ne suka sa yaran ba su za su ba su ilimi Yawwa, to shine suka fito suna neman aiki saboda su ma sun tashi su ji daɗin rayuwarsu kaɗan kunu mata hau.
Ba su da kulawa ba.
To ina gaya miki wannan abun saboda ni ina tuna miki cewa ni da ke ɗin ma ba tabbas ba ne za mu rayu mu samu yaran nan su girma su tashi su zama abu.
Kwarai da gaske.
Mai yiwuwa ni zan iya mutuwa, baki da ƙarfin da zaki, Allah sai ya zo ya ɗora miki nauyi, baki da ƙarfin da zaki ya su ba sai su koma su zama house reps.
So in kin wa mutane yaran nan adalci, kin zauna da su lafiya, kin nuna musu yaran ki ne, kin kyautata musu, sun tashi sun zama abu, ina shaida miki a wannan abu zai zamanto alheri a gare ki da kuma yaran ki.
Ƙwarai da gaske.
Na baka misali ba sau ɗaya ba sau biyu, ina ce mata cewa wannan yarinyar da yaran nan da kike gani suke zuwa suna neman aiki nan, a cikin su akwai masu albarka.
Sosai.
Sosai.
Domin ina da wani labari da na taɓa ji, mai gida ya ɗauki ma'aikaciya, aka zo yarinyar na aka zo aka kai ta makaranta, tana zuwa ta dawo. Da safe ta tashi, schedule ɗinta ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi mopping, ta ɗan tattara kayayyakin da suke da ɗan dotti kaɗan kaɗan su ɗan ta ɗan wanke. Kafin ƙarfe 7, 8 ta gama. Ta ɗan yi breakfast, in ba breakfast ta yi ɗumame ta ci. Su suna kwanci suna bacci don ba sa tashi da wuri. Ta tashi ta shirya ta tafi makaranta. Ana tashi makaranta ƙarfe 1 tana dawowa. Tana dawowa gidan nan za ta zo ta yi sallah, ta yi abinci, ta samu ta ci. Wanda in kuma ba kafin ta dawo din sun tashi yunwa ta da su, tunda su attajirai ne, su dafa wa kansu abinci. Ya rage, in ta zo ta gani sai ta tambaya an jama'a ta ci. To in ba ta ba, sai ta dafa abinci ta ci, ta zo ta fara ta ci gaba. In akwai assignment ta yi, in akwai, har ƙarfe 4 yara sun dawo makaranta, ta yi musu, ta tattara musu kayan su, ta sa musu kayan wannan yara biyu na gidan, sai a kai su islamiyya ko wani wurin wasa. Haka dai har ta zo ta gama makarantar nan, ta samu ta gama primary, ta gama secondary, har ta zo ta gama digiri duka gidan nan. Kuma matan gidan ne take da wannan halin, don mijin ba ruwan shi, kawai za a gaya masa ne ga abin da ake buƙata na makarantar wani.
Kaga a nan ma mace ta gari tana
Yes. So a duk wanda na ga miki, na ga mata na ne, na ba ta labarin ne saboda ita ta gane cewa rayuwar nan ba tabbas ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Haka yana ga miki, yaran su ɗin suka zo suka zama lalatattu. Allah bai kaddara za su yi albarka ba.
Hasbunallah.
Mijin ya zo ya rasu, gidan ma na gwamnati ne, aka zo aka ƙwace. Yarinya ta je ta yi aure, ta gama, ta samu aikin ta tana yi, ta daɗewa, sai ta zo tana nema ina gidan wane wane wane, ai nan na zauna ne karatu na. Ya ce ai wance wance, ai an kore ta gidan haya, an zo an karɓi gidan gwamnati ne ma, mijin ya rasu, an zo an karɓi gidan, yaran kuma sun zama ba inda ba wanda ma san inda suke. Aka zo aka yi ta ne, aka taimaka mata, aka neme ta, a sai dama ko wanda suka sani, ta koma bayan gari can, ta je ta zauna, ta je ta nemo ta, ta zo suka zauna, suka yi ta labari, ta kuka matan ce to ai ina da raye, ina raye, ina da kuma aikin yi, ina da alheri, akwai alheri a nuna, bara ki zauna ki lalata, ki lalata, ki zama lalacecciya ba.
Saboda abin da ta yi mata.
Ko ba ihsanu illa al-ihsan da zai yi paying back.
To hal jaza'u
Yarinyar nan ta zo ta ɗauke ta, ta kai ta gidanta, ta je ta zauna a gidan mijinta.
Allahu.
Da ta zo ta ce mamanta ne ita, na je na gano mamana, na dawo da ita. Aka zauna lafiya lau har wani lokaci can sai ta zo ta samo mata gida, ta sayo mata gida, ta nemo mata masu aiki. Wani lokaci mata fara zuba abinci kullum haka, ta gera gidan, ta mai da gidan kamar yadda suke jin daɗi da.
Allah.
Haka Allah ya tabbatar yarinyar da suka ma adalci ta zama musu alheri. Shi ne nake gaya mata kullum ki ringa kulawa da yara, because baki san wane ne dan yaro ba nan ba na Ba na
Ƙwarai da gaske. Wato ɗa, eh, ƙwarai, ɗa na kowa ne, kamar yadda Bahaushe ya faɗi.
So shine, amma don ina ba mafitan wannan abun, a dinga tunawa, a dinga tunatarwa da mutane, yara yadda za su, iyaye yadda za su tabbatar da yaran.
Wato dole sai an yi ƙoƙari akan tarbiyya, abin da ake yi sai an ƙara.
Tarbiyyar nan shine.
To amma wani lokaci zaka ga iyaye sun yi tarbiyya, sun yi tarbiyya, sun yi tarbiyya, sai ka ga kuma peer groups ne, wane ne ne, sai ka ga tarbiyyar
Shi yasa kullum ya kamata kina mu'amala da yaran nan, kullum ya kamata kina mu'amala da su, because ni akwai wani abun da ya shigo A rayuwa, you get it very very easily, zaki gane.
Za ka gane.
To kina gane zaki canjawa, ba wani problem.
To open up.
Za a
Kin gane? Su
Ko ba ki sani ba, shi open up yakan faru ne if you are close, kana tare da yara. Ko a kowane lokaci ne, yawwa, in yaro ya kawo miki wani abu, gashi gashi, a shi ki haushi da duka ba, ki saurara.
Kaji.
Kin gane? Daga nan in ma wani mataki ne kin sai, amma wannan hash matakin wani lokaci sai ya hana shi gobe ya zo ya faɗa.
Da kuma maganar tallan nan.
Tallafi dai, tallafi, tallafi.
Mata su daina ba Ba su yi da kansu.
Wanda ba su da ƙarfi a riƙa tallafa musu. Tallafi, a riƙa tallafa musu.
To Hajiya, ina maganan a wato society? Za ki ga wata uwa, gashi dai kin ga abin da ya faru, amma ta fito ta faɗi, sai a ce a yi shiru, sai a ce idan aka faɗa, ke menene opinion ɗinki ko menene ra'ayinki akan irin in abu haka ya faru, a faɗa ko a yi shiru?
A'a, magana a yi shiru babu ai. Ta yi dinga faɗa kuma kar ta gaji, za ta samu nasara.
Insha Allah.
Ta yi ta kuka, ta roki Allah, kuma ta dinga magana a kai.
Insha Allah.
Dan kin ga wasu sai su dinga cewa ai yanzu idan aure na ya mutu za a ce ban sai ban yi
Ina aure?
Uba ya
Ba aure, ba aure.
Amfani.
Ko uba ya kwanta da mama ya haifi yara, kuma zai zuwa kwanciya da yaran.
uwansu da
Ina aure?
Kashe ta ma matan da mata suna za ta
Aure ya gurbace, ba aure, aure ba.
Ba magana aure yanzu.
Aure ne ba.
Yara kanana haka, ba manya ba ma, akwai yan iska da manya wanda ta san kanta ne, abu daban ne, akwai yara kanana.
Misali, Yanzu fa wallahi tallahi, astaghfirullah lilazim, zato zunubi ne, amma ina gani yanzu ba abun da ya fi sauƙi a duniyar Najeriya kamar mace wani Allah.
To shi ne fa. Ga su na ko ta ina.
I am telling you, kuma wallahi tallahi ina zama da mutane da yawa, ina jin labari, kuma mutane da yawa suna nan suna yin abubuwan da suke gani suka ga dama.
Kin gane?
Amma wai saboda takaici da rashin hankali da lalaci, ki haifi yaro, ka haifi yaro ka zo ka sake ruwa ka kwanta da shi.
Rashin tsoron
No, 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 no.
Abun da mutane suna tunanin cewa shi wannan al'amari kamar cewan tsafi ne, suna yin shi ne saboda wani Amma yanzu abin ya zama ruwan dare.
Akwai wanda suke sata ba, akwai wanda suke sata. Akwai wani abu wani kuma wallahi masifa ne kawai.
ya zama
Mugunta ne. Kin gane, wani kuma tsafin ne.
Masifa ne kawai.
To masu kallon, bari mu je a hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu ne na Rayuwarmu a Yau, wanda muke kawo muku a kowane mako. Kuma maudu'in da muke tattaunawa a yau shine wato akan fyaɗe da ya zama ruwan dare, inda ma zaka ga a yau uba ko ɗan uwa ko wa ko wani abu zai iya yi ma nashi jinin shi fyaɗe, wanda kuma abun ya riga ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun dai ji tattaunawa da muka yi da baƙina na yau akan wannan maudu'in, kuma kun san cewa dai sun yi magana sosai akan wannan abubuwan da muke tattauna. Yanzu bari mu sake ji wani shawara ne suke da shi ga iyaye da kuma al'umma baki ɗaya, don bai kamata a ce ko da ɗa ba naka ba ne, kaga ɗan wani yana lalacewa, ka ce don wannan ɗa ba naka ba ne ka rabu da shi, saboda shi tarbiyya ya ta'allaka ne akan iyaye, wato gwamnati, masu unguwanni, wato sarakuna kenan, da malamai baki ɗaya. To bari mu sake ji daga a
Ni dai zan ce mata su sa ido akan yaransu. Ba maganan cewa ko ba ko in abu ya faru ka ce saboda kunya ko kuwa a je a bi doka a samu hakkin yaran nan. The first thing da in uwa ta gane cewa akwai abin da yake faruwa, kwashe yaran ki ki je asibiti a bincika. Kar ma ki jira. Kuma ba ki kira ko mijinki ko wanda ya yi ki ce ku zo na ku sassanta ba.
Ba sasanci, ya riga ya wuce.
Ya kare. Kuma 'yan shari'a su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Abin da zan ce musu kenan.
To madalla. To yanzu za mu koma ga malam a wato Muhammad Umar, kai kuma ka ba mu naka abin nan a gurguje, saboda za mu rufe wannan zaure a yau kafin kuma mu sake haɗa ku a nan wani sati idan Allah ya kai mu. A gurguje, me za ka ce wa al'umma baki ɗaya akan a sake ƙoƙari dai a sake haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tarbiyyar yara?
Kullum ina cewa ni ba wai sai wajen gidan talabijin ba, ina ƙoƙari kullum na faɗakar da mutane, abokaina da kuma yan uwa. Kullum duk wanda Allah ya horewa hannu da shuni, a ringa dubawa da wayan da aka tashi, da wayan da aka samu a zamanin rayuwa, da wayan da ake tare, a dinga dubawa wayanda suke da ƙarfi, wanda suke da ƙarfi su ringa taimakawa marasa ƙarfi. Misali, kuna tare da mutane, miji ya faɗi ya rasu, yara da uwar ba su da wata Ƙarfi da za su iya taimakawa kansu, a riƙa tallafi a taimaka musu.
ƙarfi.
Domin taimakawa nan ko asusu ne ake yi ana taimaka mutane haka, dan in an tashi ba san ta ina ne cikin su wanda zai zama mai albarka ya taimaka saura kuma.
Kuma kai ma baka san wani aiki zai kai ka aljanna ba.
Masha Allah. Da ce irin su foundation ɗin nan suna yanda suke taimakawa na individual ma suna taimakawa, da wallahi irin da rikicin da muke ciki yanzu nan, wallahi tallahi ba za mu kai haka ba. Domin akwai talauci, akwai rashin imani, akwai rashin ilimi. Duka abubuwan nan ya haɗu ba alheri ba ne a society. Shine yake kawo fashi da makami, kidnapping, har ma maganan fyaɗe. Domin mutum yana da hali kaɗan, ko da sana'a ce yake da shi, yana ɗan ciyarwa da shayarwa, zai iya riƙon kansa da iyalansa, ya ba wa yaransa tarbiyya, ko bayan ransa yaran za su samu abin da za su riƙe da shi da rayuwarsu.
To a duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na rayuwarmu a yau na wannan sati, sai kuma wani sati za mu sake tattauna wani maudu'i ne, wato akan fyaɗe ne, amma ga 'ya'ya maza, saboda su ma yara maza ba a bar su a baya ba, su ma a haka ana ɓata su. Don haka a madadina mai gabatar muku da wannan shiri a yau, Fatima Abubakar, da kuma babban baƙuwata ta yau, wato Comrade Zainab Umar, da kuma babban baƙonmu, wato Malam Muhammad Umar, nake ce mu huta lafiya, kuma da fatan in muka gayyace ku wani sati za ku zo mu sake ci gaba da To Allah ya sa mu kai.
Insha Allah. Insha Allah.
To mun gode.
Madalla.
Adalla.
Allah.